Allah ya taimaki gaskiya. Wannan abu ne burge wato addinin shi ne a gaba. Kuma na gaya wa yan ɗariƙa sufaye suna ta cewa yan Ahlus Sunna suna goyon bayan ɗan uwansu, ba haka ba. Za ku ga malamanmu akwai maganganun da ba saba ji daga bakinsu ba, amma wannan yanayin da aka motsa suka tabbatar manhajin da aƙidar ake yaƙa, ba wani mutum ba. Irin misali Profesa Sani Rijiyar, akwai maganganun da ba a san shi da su ba, amma kaga yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya sa ya tsaya ya jajirce akan wannan abu, saboda ya fahimci ba wai da wani ake faɗa, manhajin ne da aƙidar ake so a ga bayan su a kusa. To da yawa wani lokaci muna tattauna da shi, nake ta alaga malam, mutane suna ta cewa wai an goyi bayan wani, wanda ba su fahimta ba. Ba goyon bayan ahli suna su a tsarin su, idan nasu yayi ba daidai ba, su suke fara gyara masa. Shi yasa wani lokaci ake ganin kamar faɗa muke da juna. A'a, in ka karanta tarihin magabata haka, tun a gaban Annabi sahabbai suna saɓani, in wani ya taɓa gaskiya ko i junan su, su suke fara kuskurantar da shi. To haka muna ji ne ta mu fahimci wannan. So da haka Allah Subhanahu wata'ala ya sanya wannan addini da manhajinsa da komai tsayayye. Duk wanda zai kawo masa wargi, to Allah ba zai ƙyale shi ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya ci gaba da nuna mana gaskiya, ya ci gaba da nuna mana zuwa ga Allah ya ci gaba da nuna mana abin da yake kuskure har a kawo kanmu. Allah ya ba mu ikon gyarawa, ya ba mu ikon canjawa. Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare mu daga fitinarsa. Wannan alfarma da Allah Subhanahu wa ta'ala ya mana, muna gode masa, ba mu da abin da za mu ce sai godiya da shi. Sai dai muna roƙon sa cikin rahamarsa da lutufinsa ya ƙara riƙo da hannuwanmu zuwa ga yi masa godiya. Lallai wannan rayuwar za ku ci tana da daɗi. Rayuwar ɗalibta tana da daɗi ƙwarai da gaske. Za ka so wata rana a ce za ka ina da tunatar da ‘yan uwa ya amfana da damar da ake ciki na yin karatu sosai da kuma shirya wa ƙalubale na da'awa da kuma baza tunani wajen yin da'awa. Tana da ɓangarori da yawa, kowa yana da wa'azi da barkita wannan.
Malam Ibrahim Aliyu.
Shi ma khirrijin nan ne, amma shi da ya koma sai ya koma da awarsa kawai ta 'yan daba ce, ta 'yan shaye-shaye.
Sosai, lallai ya yi ƙwarai kuwa.
Yana ƙoƙari sosai. Wata rana yana ba da labari, to abin yana da ƙayatarwa. Da haka dai wa ma kana al-mu'minuna liyanfiru لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من.